Tabbatar da shi. Wa tarajjaha inda ahli tahqiq, sannan kuma yake da rinjaye a wurin malamai masu bin diddigin magana. An gani su ahli tahqiq, masu bin diddigi, in sun ji magana sai sun bi ta bincike na kwakwaf. Wa asluhu kitabun katabtu bil unwani ahkam al-idaini. Asalin sa wani littafi ne da ya rubuta shi, sai dai masa alama an sa masa suna ahkamul idaini, hukunce hukuncen sallar idi guda biyu, wal udhiyya, da kuma hukunce hukuncen layya. Fa akhrajtu minhu ma yata'allaqu bil idaini fi risalatin mustaqilla. To kun ga asalin littafi guda ne ko? Sai ya sa masa suna ahkamul idaini wal udhiyya, sunan littafin kenan. To da ya zo ce fa akhrajtu minhu, sai na fitar a cikin wannan littafin ahkamul idaini ma yata'allaqu bil idaini, sai fitar da abin da yake da alaƙa da sallar idi guda biyu, fi risalatin mustaqilla, a cikin wata wasiƙa takaitacciya. Ga ta nan, na take ne ko bai na take na ga mun da yanta nan. A'a, shi da bani ba irin wannan mai ahkamul idaini da kana nan wurin. Yawa, eh, ita ne. Kun ganta ko? Saboda haka asalin littafin sunansa ahkamul idaini wal udhiyya, ma'ana littafin da ya ƙunshi hukunce hukunce idi guda biyu da kuma hukuncin layya. Sai ya fitar da wani littafi da yake da alaƙa da sallan idi kaɗai, sallan idi guda biyu, shi kuma mustaqilla, a cikin wata wasiƙa cikin zaman kanta, ita ce wannan. Yadda ko ita wannan ta ƙunshi kawai hukunce hukuncen idi kaɗai. An gane yanzu? Saboda haka idan mun gama wannan kwanakin ba su kare ba, za mu karanta wannan insha Allah ta'ala.
Kai ma su sai ka zama riƙe.
Shi yasa karatu kullum sai an gama littafi insha Allah ta'ala. In mun gama wannan zamu jira da wancan, da haka ba fa ba hutu. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa zama hanyar tsira. Ina ne? Ma'a ziyadati wa idafati, a cikin akan wasu abubuwa da aka jingina. Wa zittu alal asli, na ƙara akan asalinsa, kasa'isa ashir zulhijja, wato keɓantattun abubuwan da suka shafi kwanaki 10 na watan zulhijja, wa fadailiha, da falalanta, wa waza'ifiha, da kuma ayyukan da ake. Wa sammaitu ashru zulhijja, shi kuma sai na sa musu suna ashru zulhijja wa ahkamul udhiyya, shi ne wannan kenan. Sun zakartu ba da zalika ala masail kitabi, sannan na ambata a cikin matsalolin littafin bayan haka dalaila min alkitabi wa sunna, na ambaci dalilai wanda suka tabbata daga cikin littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa aqwali ba'd al-a'imma, da wani ɓangare na maganganun magabata, da wani ɓangare na maganganun wato ainihin a'imma, wato magabata na ƙwarai da suka gabata. Wa sammaituhu al'ana, sai na sa mai suna a yanzu. Sammaituhu idan ba asmaituhu ba ne, ba haka ba ne, wannan kuskure ne, an gane ko? Wa sammaituhu al'ana, yanzu sai na sa masa suna dalailu ashir zulhijja, dalilai da ke nuna farlan kwanaki 10 watan zulhijja, wa ahkamu masail udhiyya, da kuma hukunce hukuncen da suka shafi matsaloli na layya. Wa qad awrattu kulla mas'alatin, haqiqa na kawo kowace mas'ala ta hata unwani, ƙarƙashin wata alama, ko ta gaba na sa mata alama, na ma sa mata namba kenan, liyashula alwuqufu alaiha, domin a samu sauƙi wajen tsayewa a kanta, fi madannatiha, wato a inuwarta. Kama aurattu masaila kulli babin, kamar yadda na kawo matsalolin kowane babi, bi arqamin mustalsila, da lambobi waɗanda suke haɗe da juna, lambobi masu haɗe da juna, daga namba wannan batu zuwa abin da ya sauka, tashilan lil mutaba, dan a samu sauƙi wajen bibiya, dan ya zama sauƙi wajen bibiya, da mun ce namba ta kaza za mu tashi kawai, kowa ya san namba da ka duba za ka ganta. Fallahu arju, Allah nake fata, wa as'alu, kuma shi nake roƙo, an yaktuba lahul qabula, ya sanya ma wannan littafin karɓa. Allah ya sanya wannan littafi, ya rubuta shi ya zama karɓaɓɓe a gurin Allah, kuma ya zama karɓaɓɓe a wurin mutane. An gane ko? Wa an yaj'alahu khalisan liwajhihil karim, kuma ina roƙon Allah ya sanya wannan littafi ya zama tsantsa na yi shi don neman yardan Allah ne. Wa an yanfa'a bihi ad-dunya wal akhirah, kuma ina roƙon Allah madaukakin sarki ya amfanar da wannan littafi, ya amfanar da shi duniya da lahira.
Innahu waliyyu zalika, lallai Allah shine majibincin haka, wal qadiru alaihi, ko shine mai iko akan haka. Wa akiru da'awana, ƙarshen maganar mu, alhamdulillahi rabbil alamin, shine godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu. Ko babu yana ku? Ina sa mu dace. Wallahi ba sirri aka yi ba, wani bawan Allah ne kawo su ce a karanta ko an sai ne. To za ka wani sayarwa ne, wasu ne suke tambaya wani ake sayarwa. Number one, kuma ce الرقم الأول خصائص عشر ذي الحجة, abubuwan da suka keɓanci kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Qad khassallahu ashra Zulhijja, haƙiƙa Allah ya keɓance kwanaki 10 farko na watan Zulhijja bi khasa'isu adida, da waɗansu keɓantattun abubuwa masu yawa, da waɗansu keɓantattun abubuwa masu yawa. Tamayyazu biha an ghairiha, wanda tana bambanta da waɗansu kwanaki, ta bambanta ne da waɗansu kwanaki min ayyamin duniya. In dai kwanakin duniya ne, to su wannan kwanakin 10 to su daban ne. Kun ji abin da nace? In dai kwanakin da ɗan adam yake yi a duniya ne, to su waɗannan kwanaki 10 su ƙarki ne. Zaka da su kwanaki da ba su kada wasu kwanaki wanda suka fi wannan daraja. Kuna ji da kyau? Saboda haka bai kamata ɗan adam ya wasa da waɗannan kwanakin wajen ibada da addu'a da neman kariya da neman taimakon Allah. Bai kamata mutum ya kwana bacci ba a waɗannan kwanakin kullum. Bai kamata mutum ya wuni ya zama bai da wata ibada kasa da yake da neman yardan Allah madaukakin sarki ba. Allah madaukakin sarki sa kuna tare da ni. Ku sani cewa kwanaki ne da akwai waɗansu mutane da Allah ba su dama sun cire naira miliyan 7. Miliyan na miliyan 7 da waɗansu dubban masu yawa sun biya domin su je su sauke farali. Yanzu haka suna ƙasa mai tsarki. Kuma ku san me ake ce ma miliyan? Ka je in baka da ko sisi, a ce ba komai a wurin, kansu ka tara miliyan, ba komai a wurin, a ce ba komai a wurin, kana so ka tara miliyan, ka gara magani. To waɗansu sun tara, Allah ya hore musu, ya sauƙaƙe musu, amma da suka tara kuma sai suka bayar da su don su je su bauta wa Allah madaukakin sarki. Suna can sun bar iyalansu, sun bar danginsu, sun bar ƙasarsu, sun bar ƙasashensu na haihuwa, sun bar sana'o'insu, sun bar dukkan mu'amalolinsu, sun tafi don su bauta wa Allah shi kaɗai. Kun gane da kyau? Ashe ka ga waɗannan kwanakin, in dai har wani ya zara miliyan 7 da hayaniya ya tafi je bauta wa Allah madaukakin sarki kaɗai, ya je bauta wa Allah shi kaɗai, kai da baka samu wannan daman ba, ya kamata ka wasa da wannan kwanakin anan? Ko ba ka so ba duka je ne kai? Na? Ko ba ka so ka tafi a rayuwarka kai? To saboda haka almuhim dai mu gane muhimmancin wannan kwanaki. Shi yasa shedan duk kwanakin shekara ba kwanakin da yake bakin ciki da su kamar wannan kwana 10. Shi dan adam ba abin da yafi buƙata kamar dukiya. Ne matsalarsa? Dukiya. Har annabi sama na cewa li kulli ummatin fitna wa fitnatu ummati al-mal. Kowace al'umma tana da nata bala'i. Ne bala'i al'umma? Dukiya ce. To amma wannan dukiyar ita suka ɗiba tsantsa suka bayar su hau jirgi su tafi ko su yi su bauta wa Allah madaukakin sarki, ba don kasuwanci ba fa, don neman yardan Allah madaukakin sarki. To saboda haka ka kai da Allah madaukakin sarki bai sa bai baka ikon zuwa ba, to ya kamata ka jajirce kai kuma da ibada, kamar yadda wancan ya ba da miliyoyi, to kai kuma ka ba da lokacinka da tunaninka wajen neman yardan Allah madaukakin sarki a wayannan kwanaki masu daraja. Shi yasa shaidan yana kuka, yana shiga uku, yana baran kai da wasu inda zai sa kanshi a duniya. An gane ko? Duk irin yadda dan adam ke son kuɗi, to ya biya ya tafi bautan Allah, ya biya ya tafi bautawa Allah madaukakin sarki. Sannan a cikin wayannan kwanakin ne fa akwai ranar Arfa, a cikin wayannan kwanakin ne akwai ranar layya, a cikin wannan kwanaki fa suna da daraja ƙwarai da gaske. Wani zalika, daga cikin falalan da wannan kwanaki suke da shi wanda Allah ya bambance su da sauran kwanaki, anna Allah aqsama biha fi kitabihi.
Lallai Allah ya yi rantsuwa da su a cikin littafinsa. Lallai Allah ya yi rantsuwa da wa'annan kwanaki a cikin littafinsa. Fa qala, ce wal fajr, ina rantsuwa da alfijir, wa layalin ashr, da kuma darare guda 10, da darare guda 10. Ma hiya layalul ashr? An gane da kyau? Fa qala Ibn Kasir, Ibn Kasir ya ce al muradu biha, abin da Allah madaukakin sarki ke nufi da wannan kwanaki 10 da ya rantsuwa da su, ashirin Zulhijja, su ne kwanaki 10 farko na watan Zulhijja, kama qala Ibn Abbas, kamar da dan Abbas ya faɗa, wa Ibn Zubair, da dan Zubair, da Mujahid, wa ghairi wahid min salafi, ba kuma ɗaya ne daga cikin salafi suka faɗi wannan ɓangaren ba, wal kalafi, da kuma 'yan baya. Walillahi an yuqsima bima sha'a min makhluqatihi, Allah yana da dama ya rantse da duk abin da ya so daga cikin halittunsa. Duk abin da Allah ya so ya rantse da shi ya samu dama. Shi sa wani wuri zaka ji ya rantse da rana, wa shamsi, ya rantse da hatsi, wa duhaha, ya rantse da wata, wal qamari wan nahari, an gane da cewa wal layli was sama'i wal ardi, duka Allah ya rantse ya rantsa da wannan abubuwa. To shi Allah a matsayin sa ubangijin kowa da komai, to yana da iko ya rantse da komai da ya so daga cikin halittunsa. Kai ne a matsayinka da bawa, idan ka tashi rantsuwa ba a yarda ka rantsi da kowa ba sai da Allah shi kadai. Kuma ta gani ko? Wa ma kana Allah li yuqsima bi shay'in, Allah bai kasance yana rantsuwa da wani abu ba, illa li ahammiyatihi indahu, sai dai saboda muhimmancin abu a wurin Allah. Kun gane ko? Shi sa har rayuwar manzo Allah ma Allah ya rantsuwa da ita, la amruka innahum la fi sakratihim ya'mahuna. Ma'ana in kaji Allah ya rantsuwa da abu, to muhimmancin abin ne a gurin Allah yasa Allah ke rantsuwa da shi. To Allah ya ce wal fajr, ina rantsuwa da alfijir, wa layalin ashr, da kuma darare guda 10. Ashe alfijir ɗin nan da wa'annan darare guda 10, ashe suna da wani irin daraja a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ka sani ko baka sani ba. Wa inda ibadihi, sannan wannan kwanaki 10 suna da muhimmanci ƙwarai a wajen bayin Allah, saboda a cikin waɗannan kwanaki ne suke bayar da ɗaya daga cikin rukunin musulunci guda biyar, shine aikin haji. Ya daga cikin arkanul islami kamsa. To a waɗannan kwanaki ake zuwa a ba da shi. A raqam thani anna fiha yawmun nahar, yawmun nari, lalle a cikin wannan kwanaki akwai ranar layya. Al yawmul ashir min zulhijja, shine ranar 10 ga watan zulhijja, wa huwa yawmul hajj al akbar, shine yawmul hajj al akbar da nasin Qur'ani. Allah kai shi suna yawmul hajj al akbar, anna Allah bari'un min al mushrikina.
Wa rasuluhu.
An gane ko? Allah kai shi suna ne yawmul hajj al akbar. Wata rana ne wannan yawmul hajj al akbar? Ranar layya ne. Ranar yaushe? Ranar layya. A afdalu ayyamid dunya, wannan kwanaki su ne mafifitan kwanakin duniya gaba ɗaya, alal itlaqi, kai tsaye. Ba wani ja'in ja, kai tsaye su ne suka fi kowace kwanaki daraja. Fihi akmalullahu bihi dinahu, a cikin wannan kwanakin ne Allah cika addinin gaba ɗaya. A cikin wannan kwanakin ne Allah cika addinin sa, allazir tabahu li ibadihi, wanda ya yarda ma bayinsa su yi. Addinin da Allah ya yarda ma bayinsa su yi shine addinin musulunci. To a ranan wannan ranar Allah madaukakin sarki ya cika shi. Wa atammahu alaihim, kuma Allah ya game shi gam a gare su. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce al yawma akmaltu lakum dinakum, a yau na cika muku addinin ku. To ranar ne kuma wa atmamtu alaikum ni'mati, kuma na cika ni'imata gare ku, wa raditu lakumul islam dina, kuma na yarda musulunci zama addini gare ku. Wa raditu lakumul islam dina, kuma na yarda musulunci zama addini gare ku. Kenan wannan aya ta nuna Allah madaukakin sarki ya cika addini kuma ya cika ni'imomi ga bayi, kuma ya cika su ne a cikin wannan kwanaki 10 na watan Zulhijja. Wannan aya tana cikin suratul Ma'ida, aya ta 3. Wa an Abdullah bin Qarz an annabi radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala inna a'zamil ayyami inda Allah tabaraka wa ta'ala yawmun nahari thumma yawmul qarri, rawahu Abu Dawud. Manzo sallama yake cewa inna a'zamal ayyami inda Allah, lalle mafi daraja, mafi girman kwanaki, ma'ana yini, yinoni, mafi girman yinoni a wurin Allah. Hausa ta fita? Mafi girman yinoni, ma'ana yini, wato yinoni mafi girma a wurin Allah madaukakin sarki, Shine yawmun nahari, ranar layya, ranar suka kenan. Ranar yaushe? Ranar layya. Summa yawmul qarri, sannan kuma sai ranar yawmul qar. Yawmul qar kuma ita ce ranar 11 ga wata, ranar 11 ga wata. Wannan hadisi ne rawahu Abu Dawud, an gane ko? Wa yawmul qirri, wa yawmul qarri huwa yawmul hadi ashar min zulhijja. Ranar qar kuma ita ce ranar 11 ga watan Zulhijja. Wa huwa awwalu min ayyami tashrik, kuma shine ranar farko, yinin farko na ayyami tashrik, shine na farko. Abu na uku, an ayyami tashrik, shi ne yinin farko daga cikin ayyami tashrik. Ayyami tashrik kuma shine ranar 11, 12, 13, an gane ku? Su ne ranakun da ake kammala aikin hajji gaba ɗaya. Anna fiha yawm Arfa, lalle a cikin wannan kwanaki akwai yinin Arfa. Wa huwa yawmut tasi min Zulhijja, ita ce ranar wata Zulhijja. Yawmun, wani yini ne mai daraja, yu'adda fihi akbaru arkanil hajji. A wannan rana ne ake bayar da mafi girman rukunin aikin haji, a wannan rana ake yin shi. Wa huwa al-wuqufu bi Arfa, shine tsayuwa a filin Arfa. An Abdurrahman ad-Dailami radiyallahu anhu qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam: al-hajj Arfa. Da aikin haji fa gaba da Arfa ne, aikin haji Arfa ne. Kenan idan mutum ya rasa tsayuwan Arfa gaba ɗaya, ya rasa aikin haji gaba ɗaya, ko yayi komai bai komai ba in dai rasa Arfa. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka alhajju Arfa, aikin haji aikin wato Arfa ne kawai. Da haka duk da mutum zai yi, lalle mutum ya tabbatar cewa ya halarci wato ainihin ranan, ya halarci filin Arfa. A rawahu Abu Dawud wa Ibn Majah wa Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi yawm Arfa. Manzo Allah ya faɗa ranar Arfa, game a cikin ranar Arfa, falalanta da darajarta: inna Allah yubahi bi ahli Arfatin mala'ikata sama. Lalle Allah madaukakin sarki yana wa mala'ikun da ke sama alfahari da mutanen da suka taru a filin Arfa. Alfahari Allah yake ma mala'iku. Kun gane kuwa? Allah na musu alfahari, yana cewa ne: unzuru ila ibadi haula'i, ku kalli bayina wa'annan, ga su nan sun taru wuri guda, cincirundo da maza da mata da manya da yara, ga su sun taru wuri guda. Ja'uni shafan, sun zo mun a cikin wato hazo gobara, kansu duk yayi kura, waɗansu daga tafiya mai nisa, wurare masu nisa, sun zo nan don su bauta mun ne kadai. Allah na wa mala'iku alfahari da mutanen da suka tara filin Arfa. Ina fata an gane da kyau. Allah ka ba mu iko. Allah muna roƙonka, Allah ka azurta mu da zuwa wannan sauke farami kafin karɓar rayuwar mu. Rawahu Ahmad wa Ibn Hibban wal Hakim annaha min salasi asharatin. Su wayannan kwanaki 10 suna daga cikin gomomi guda uku. Suna daga cikin gomomi na gomomi guda uku. Kana salafu yu'azzimunaha gayatat ta'zim. Salaf sun kasance suna girmama waɗannan gomomi guda uku matukan girmamawa. An gane da kyau ai. Suna girmama waɗannan gomomi guda uku matukan girmamawa. Wa yajtahidu fihinna bil ibadati ijtihadan shadida. Kuma suna ijtihadi, suna dagewa wajen bauta a wannan kwanaki 10, kaiwa matuka wajen dagewa. Kun gane kuwa muhimmancin wannan kwanaki a wajen salaf? To ya kai suna dagewa wajen ibada, dagewa mai tsanani da neman yardan Allah madaukakin sarki. Wa yarisuna ala ta'ati fiha ashaddal harsi, sun kasance suna kwaɗayin bin Allah a waɗannan kwanaki mafi tsananin ƙaunar su bi Allah madaukakin sarki. Haka salaf suke. To kai ne wani dan mara kai me kai shirin yi a waɗannan kwanaki don kwaikwayon magabatanka? Idan baka shirin komai ba, to ya kamata ka shirya yau 1 ga wata. Kuna jina kuwa? Idan baka wani dan mara ba, to kai kwaikwayi salaf, kai dan mara da kyau, ganin cewa kai ma a wannan kwanaki 10 ka dage kai abin da ya dace. An gane? Ta hanyar ibadu, addu'o'i, salloli, yawaita istighfari, hailala, hauqala, tasbihi, karatun annabi da duk abin da ya sauka maka, na filfilin dare, na filfilin rana, karatun Qur'ani, duk abin da Allah ya sauke maka, in kai wannan, kai wannan. Ma'ana ka tabbatar kai wata himma dan muhimmancin wayannan kwanaki 10. Dan baka sani ba ma, kila daga kansu baka sake maimaita wasu ba.
Ka san cewa yanzu akwai waɗansu suna nan a kwance a bayan gari a makabarta, da su ne suke da wannan daman, na rantse muku da Allah ba irin wannan dagewar namu za su yi ba, sai sun ninka mu ninkin barinkin dagewa, amma ba su da dama, daman ta riga ta ƙare. Ubangiji ya mana dacewa, Allah ka sa mu dace. Qala Abu Uthman an-Nahdi: kanu yu'azzimuna thalatha asharatin. Abu Uthman yake cewa salaf sun kasance suna girmama wato gomomi guda uku. Al-asharul awwal min al-Muharram, goman farko na watan al-Muharram, watan gobe kenan. Wal ashrul awwal min Zulhijja, da goman farko na watan Zulhijja. Wal ashrul awakir min Ramadana, da goman ƙarshe na watan Ramadan. Wayannan su ne salasa asharat, an gane ko? Gomomi guda uku: goman farko na watan al-Muharram, goman farko na watan Ramadan, sai goman ƙarshe na watan Ramadan, sai kuma goman farko na watan al-Muharram, na watan Zulhijja. To yanzu kayi goman ka na watan al-Muharram na shekarar nan ta wuce, kayi goman ƙarshe na watan Ramadana ta wuce, to yanzu kuma ga goman farko na watan Zulhijja, kuma su ne gomomin ka uku daga wannan kuma su sabon shekara. Shin kayi abin da ya dace a goman farko na watan al-Muharram ɗinka da ta wuce? Eh. Kayi abin da ya dace a goman ƙarshe na watan Ramadan ɗinka da ya wuce? Eh. To yanzu ga wata goma ta ƙarshen wata ƙarshen kuma shekara ta zo, ita ce goman farko na watan Zulhijja. To shi ma kayi shirin kai ɗan mara kayi abin da ya dace? Idan duka wayancan gomomin da suka wuce baya guda biyu baka yi abin da ya dace ba, to har yanzu kana sauran dama guda nawa? Ɗaya. Dan yanzu gashi muna 1 ga watan Zulhijja, an gane ko? Saboda yan uwa, ku yi dan maran bautan Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ka amsa mana ibadun mu. Yani zakara محمد بن نصر المروزي. Muhammad bin Nasr shi ya ambaci wannan magana fi kitabi, a cikin littafin sa mai suna Qiyamul Layli, an gane? Wa Ibn Rajab, sannan Ibn Rajab shi ma ya ambaci wannan magana fi Lataif al-Ma'arif, a cikin littafin sa mai suna Lataif al-Ma'arif. Faqara ta biyar: annaha katimatul ashhuril hurum, su wa'annan kwanaki su ne cikamakon kwanakin watannin alfarma. Watannin ne alfarma, kuma watannin alfarma guda huɗu ne, watannin da Allah ya haramta yaƙi a cikinsu. Yas'alunaka an shahril harami qitalin fihi, qul qitalun fihi kabir. Allah shi suna tambayanka an shahril harami, game da watanni masu alfarma, watanni masu daraja, qitalun fihi, menene hukuncin yin yaƙi a cikin wannan kwanaki, a cikin wannan watanni? Sai Allah ce kulka ce musu qitalun fihi Kabiru, yaƙi a cikin wannan watannin na alfarma laifin na da girma a gurin Allah madaukakin sarki, laifin na da girma a wurin Allah madaukakin sarki. Kenan ko yaƙi ake, in aka shigo wa'annan watannin, Allah na so a bari. Kun gane da kyau ko? To su wannan kwanaki 10 su ne suna cikin wato ainihin cikamakon watanni hudun nan masu alfarma. Wa hiya Rajabun, shi watan Rajab, wa Shawwal, da Shawwal, wa Zulqa'ida, wa Zulqa'da, da Zulqa'da, da kuma wa Zulhijja. An gane ku? Allati akadda Allahu an-nahyu an yuzullu fiha, wanda Allah madaukakin sarki ya ƙarfafa hani ga barin zalunci a cikin wannan kwanaki. Allah ya ƙarfafa hana zalunci a cikin su. Waja'alaha sha'iratan min sha'air azima, ya sanya waɗannan kwanaki suna daga cikin wata alama ce daga cikin alamomi na addini masu girma. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ce: inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum, dhalika ad-din al-qayyim, fala tadhlimu fihinna anfusakum. Inna iddatash shuhuri, lalle ƙididdigan kwanaki, ƙididdigan watanni, ƙirgan watanni, Inda Allah, a wurin Allah. A wurin wa? A wurin Allah ne da kun sarki. Ithna ashara shahran, watanni 12. In dai kirgan watanni ne a gurin Allah, to Allah na ƙirga watanni 12. Ce isna ashara shahran, a ashara muna ce musu kana ma shakawa, kana kana ma shakawa, su shirya kenan. Ma'ana shinne ruwa wanda ba su ɗauri ba kenan Qur'ani, ashara da ba su ɗauri ba, eh, ashara na Qur'ani wanda ba su ɗaura shinin ba, su ne waɗannan. Na ithna ashara, sha ɗin da ba ta da ɗauri, ashira ba ɗauri, su ke nan waɗannan ka na ma sha kawa su shida. Ɗan wani ‘yan uwa za su gane yaran da muke. Allah ya samu dace. Ma'ana isna ashara shaharan fi kitabillah, watanni 12 ne a cikin littafin Allah. Haka kirgan watannin shekara yake a wurin Allah. Ma'ana Allah ya sanya kirgan watannin shekara ya zama wata 12 ne, yawma khalaqa samawati wal ard, tun ran da Allah ya halicci sammai da ƙasai. Tun ran da Allah ya halicci sammai da ƙasai, tun a ranar ya sanya kirgin kwanakin shekara ko watannin shekara ya zama wata nawa? Wata 12. Sai Allah madaukakin sarki ce minha, daga cikin watanni 12 nan, arba'atul hurum, akwai watanni huɗu masu alfarma. Minha arba'atun hurum, a cikinsu akwai watanni huɗu masu alfarma. Shine kuma a wancan ayan da ya ce yas'alunaka anil shahril harami qitalin fihi qul qitalun fihi kabir. Wa'annan su ne watanni guda huɗu masu alfarma: Rajab, Sha'banu, sai ne sai Zulqaida, sai Zulhijja. Uku na jere, ɗaya na ware. Fala tazlimu, zalika ad-dinul qayyim. Wannan shine addini tsayayye, shine addini tsayayye. Fala tazlimu fihinna anfusakum, saboda haka kada ku kuskura ku zalunci kawunan ku a cikin wannan watannin. Fala tazlimu fihinna anfusakum, doka fa Allah muku, kada ku kuskura ku zalunci kawunan ku a wannan kwanaki. Ina jin magana abin da Allah ke nufi. Idan kai dan caca ne, kar ka caca wannan kwanaki, a wannan watanni. In kai mazinaci ne, kar ka zawa wannan watanni. Kun gane kuwa? Idan kai maciyin amana ne, kar ka ci amana wannan kwanaki. Idan kai ɗan handama da babakeri ne akan dukiyar mutane, kar ka fara kai wannan kwanaki, a wannan watanni. Idan kai mugu ne, kar ka da kai mugunta a wannan watanni. Shi ne abin da Allah ke gaya maka cewa fala tazlimu fihinna anfusakum, kada ku kuskura ku zalunci kawunan ku a cikin wannan kwanakin, a cikin wannan watanni. Kenan idan kai kuskura kai zalunci a cikin wannan kwanakin, laifinka ya fi girma akan sauran watanni. An gane ku? Allah ya sa muna fahimta. Wannan aya tana cikin suratul Tauba, aya ta 36. Fada'ilu ashri Zulhijja, falalan kwanaki 10 na watan Zulhijja. Inna Allah faddala ba'd al-makhluqati ala ba'd, lallai Allah ya fifita wani ɓangare na halittunsa sashin su akan sashi. Haka Allah ya fifita ko? Wasu, wani ya fi wani kuɗi, wani ya fi wani ilimi, wani ya fi wani gata, wani ya fi wani a alfarma a cikin mutane, ko ba haka ba ne ba? Kowa da irin nashi. To haka Allah madaukakin sarki ke fifita halittu sashin su akan sashi. Haka hatta manzanni ce tilkar rasul faddalna ba'dahum, wa'ancan manzannin ma da kake karanta tarihin su, su ma din mun fifita sashin su akan sashi. An gane ko? Warafa ba'daha fawqa ba'din darajatin, an ɗaukaka wani ɓangare sashi akan sashi darajatin, da darajoji masu yawa. Wa zalika fi zawati, wannan a wajen zatin su, kai wani daga ganin halittarsa kasa bayan taka bace, ko ba ga wani ba? Eh, wal ashkasi, da kuma ainihin wato ɓangaren shakhsiyya nasu, wal amkina, da kuma yanayin da suke rayuwa, wal azmana wal azmina, da kuma zamanin da suke rayuwa. Kai da ganin zamanin wani ka san wallahi fi zamanin ka alheri, ko ba haka ba? Da ka karanta tarihi ka ji zamanin wani da ya rayu, kai ka san zamanin shafi naka alkhairi.
Wa min al-azmana azmina, daga cikin zamanoni al-mufaddala wanda suke mafifita ala gairiha akan wurin su, akwai al-ashr al-awwal min shahr zulhijja, akwai goman farko na watan Zulhijja. Wa'annan kwanaki 10 na kwanakin farko na watan Zulhijja, Allah ya fifita su akan sauran kwanaki gaba ɗaya. An gane ko? Wa huwa shahru thani ashara min shuhur hijriya, shine wata na 12 kuma a watannin hijriya, a lissafin hijira ta manzo sallama. Wannan shine watan karken shekara. Shine mene? Watan karken shekara. Ya kamata ka kammala wannan wata, wannan shekara naka da ayyuka masu kyau, dan baka sani ba, wataƙila ita ce shekaran ƙarshe na rayuwarka. Wataƙila ba za ka sake wata shekara ba. Ubangiji madaukakin sarki ya amintar da mu, ya ba mu imani ingantacce. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ce: inna iddata shuhuri, lalle kirgan watanni, ko kace lalle kididdigan watanni, inda Allah, a wurin Allah, 12 shahran fi kitabillah, watanni 12 ne. Haka abun yake a cikin littafin Allah. Hakan ya tabbata ne yawma khalaqas samawati wal arda, tirran da Allah ya halicci sammai da kasai. Suratu Tauba, ayata 20 36. Wal ashrul awwal min Zulhijja, kwanaki 10 farko na watan Zulhijja, afdalu ayyamid duniya, su ne mafi falala a cikin yini, inda yin da ake a duniya ne, to wannan su ne mafifita alal itlaqi, kai tsaye, li afdaliyati a'mal as-salihah, saboda akwai fifikon ayyuka na gari, fiya, a cikin su, min ala ghairiha, sama da wani su, min al-ayyam, daga cikin kwanaki. An Nu'man bin Bashir an ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: ma min ayyamil amalu salih fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Manzo sallama yake cewa ma min ayyamil amalu salih, babu waɗansu kwanaki na yini, babu wasu kwanaki wanda ake ayyuka na ƙwarai, wanda Allah madaukakin sarki ke so a ayyuka nagartattu, fihinna, a cikin su, ahabba ila Allah, wanda su ne mafi soyuwa zuwa ga Allah, min hazihil ayyamil ashr, saboda wa'annan kwanaki 10 na farko na wannan wata na Zulhijja. Fa qalu ya Rasulullah, suka ce ya manzon Allah, walal jihadu fi sabilillah, har jihadi ma dan ɗaukaka addinin Allah bai kai wa'annan kwanakin ba? Qala, manzon Allah ce: walal jihadu fi sabilillah, har jihadi ma bai kai ayyukan ƙwarai a wannan kwanakin ba, illa rajulun, sai dai mutumin da kharaja bi nafsihi, ya fita jihadin da kansa, wa malihi, da dukiyarsa, falam yarji min zalika bi shay, ba wanda ya dawo a ciki. Ana ya tattara dukiyarsa kaf a tafi jihadi da shi da dukiyar, ba wanda ya dawo. Ina ji ba ku gane ma'anar hadisin nan ba. Ma'ana
In dai mutum wato ya tafi jihadin amma kuma ya dawo
sai ya kwashe dukiyar shi gaba ɗaya fa.
Ya so ko wani gwarki, sai ya kwashe dukiyar.
Sai ya kwashe dukiyarsa gaba ɗaya kaf.
Kuma ya mutu a can.
Ya tafi da shi kanshi, ya zama da shi dukiyar, ba wanda ya dawo. To shi ne zai samu darajar wanda ya jajirce da ibada a wannan kwanaki 10. Ku gane kuwa? Dan ka tafi jihadi kai kadai, a'a, baka kai wanda ya dage da ibada cikin wannan kwanakin ba. Sai ka tattaro dukiyanka kaf ka tafi da ita, da kai da dukiyar ba wanda ya dawo. Alaikum salam.
Su kwanakin dare da rana ne ko yini ne?
Dare da rana ne, dare da rana ne. An gane ko? Allah ya samu dace. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari rawaito. Wa yalzamu min afdaliyati al-a'mali fi ashri zilhijja anna fara'id al-a'mali fiha tudha'afu ala fara'id al-a'mali fi ghayriha min al-ayyam. Ma da shi yana daga cikin abin da ya rizumci na ayyuka a cikin wannan kwanaki 10 na watan Zulhijja, anna fara'id al-a'mal, lalle farillai ma na ayyuka, farilla ma kanta farilla, kun gane? Kamar mu ce azhar, kamar mu ce la'asar, kamar mu ce magriba, kamar mu ce isha, kamar mu ce asuba, ba su ne farillai ba a cikin salloli? To fiha, a cikin wannan kwanakin, to da'afu, tana ninninkuwa, ma'ana ana ninninka ladanta, ala fara'idul a'mali fi ghairiha, akan yin farilla a waɗansu kwanaki da ba waɗannan ba. So in ana ninninka gaske. Allah sa ku. Wa fil nawafil kadhalika, ana filfili ma haka abin yake, ana filfili ma haka abin yake. Ma'ana idan kai nafila a cikin wannan kwanakin, ladanta yana ninninkuwa akan nafilan da kai ba a wannan kwanakin ba. Kuna fahimtar karatun nan kuwa?
Falyahris muslim fiha ala al-a'mali salihah bi anwa'iha. Saboda haka musulmi yayi kwaɗayi a cikin wannan kwanaki akan ayyuka nagartattun ayyuka, bi anwa'iha, kuma da kowane irin nau'i na ayyukan kirki. Kun gane da kyau? Ka yawaita sadaka, ka yawaita karatun Qur'ani, ka yawaita biyayya ga iyaye, yawaita kyautata mai iyali. Kun gane da kyau ai? Yawaita kyautata makwabta, gyara mu'amala tsakaninka da ƴan uwa, yawan hailala, yawan hauƙala, yawan tasbihi, yawan nafulfuli. An gane da kyau ai? Duk wata ibada da duk wani aiki nagartacce, to ka ninka shi a cikin wannan kwanaki. Allah ka ba mu iko. Alaikum salam.
Sabilillah, abin da ya shafi karatun Alƙur'ani, sai kasance na yi kamar izu 5 da safe ko ban ƙara ba. Gobe sai na yi ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da yamma, laifi? Ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da yamma.
Shi ne can kayi biyar.
Ɗaya a jere.
Kayi biyar a jere.
Ƙara yi ba.
Eh, nan kuma kayi ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da yamma. To wanne can biyar, nan uku, nawa kenan? Kaga biyar ya fi biyar ya fi uku.
Ɗauka na yi biyar amma a rarrabe.
To in arraban ya fi, saboda zai haifar da mai nishaɗi. Shi kuma Qur'ani ana buƙatar karanta shi cikin ne nishaɗi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Falyaris muslimu fiha, musulmi ya kwaɗayi ya dage a cikin wannan kwanaki, alal a'mali salihah, akan nagartattun ayyuka, bi anwa'iha, da nau'o'insu, kal hifazi al fara'id, kaman kiyaye farillai. Duk abin da take ibada ce ta farilla, to ka kiyaye ta, kar ka wasa da ita a wannan kwanaki. Wa mulazimatin nawafili, sannan kuma ka lizimci nafilfili a cikin wannan kwanaki, mithlu salati, kamar sallah, wa sadaqa, da sadaqa, wa qira'atul Qur'an, da karatun Alqur'ani, wa zikiri, da ambaton Allah, wa du'a'i, da addu'o'i, wa tauba, da yawaita tuba, wal inaba, da mai da al'amari ga Allah, wal istighfari, da yawaita istighfari, wa raddil mazalimi, da mai da kayan zalunci, da mai da ne kayan zalunci. Duk wani abu da ka zalunci mutane, ka ƙoƙari ka bai musu a wannan kwanaki. Ka ji ko? Duk wani wanda ka zalunce shi, kai ƙoƙari ka yi mai da haƙin shi a wannan kwanakin. Kar ka yadda a shiga sabuwar shekara da haƙƙin wani a tare da kai. Kun ji abin da nace ko? To Allah ka ba mu iko. A waƙa ba'i hawa'ijin nasi, da biyawa mutane buƙata. An gane? Duk wanda kaga yana cikin halin talauci, yi ƙoƙari samu wata 5,000 ko 10 ka ninka mai. An gane da kyau ai? In kana da damar da aka bashi 100,000 ko 200,000 ko miliyan 1 ma kamar ita. Ina fata an gane da kyau. Wanda ya wayi gari bai da abin da zai ci, sai aka shiga miliyan 1 ka danna mara kawo, da kake gani? Eh, ba zai ji daɗi ba? Wanda ya wayi gari bai da abin da zai ci, kawai sai ka ce mai ga wata 100,000, eh, ba zai farin ciki ba? Na'am?
2,000 ma.
2,000?
To ai mu nan a ƙasa ƙasa muke.
Allah ya kyauta. To ka ne har 2,000 an kama mutum sai ji daɗi. A nan ba? Eh, ko masu jin karatun baka san ko su waye ba.
Masu karatu masu kuɗi sosai. Kowa ba ku sai kace kowa ba da ƙarfin shi. Wanda zai 100,000 ba da ya ba da miliyan 10 ba. Mai dubu yanzu ka faɗa ka sai mutanen gaban kuma su to ba a buƙatar.
A'a.
Wani ya je ya ɗauki kwanon ya ba wani abu ya kaga.
Eh mana. Kaga zai ce shi wanda shi a lissafi.
A hadda shi mana. An gane, kowa ya yi gwagwarin wadatan da Allah ya bashi. Ina ba ta an gane da kyau. In za ka yi ba da 2,000 ne bayar, in 1,000 ne ma ka yi wannan halin kai kana da 5,000, wani ya waye gari bai ci abin duka bashi 1,000.
Wani ne ce bai kare bayani wanda
Sai a bashi je shi. Allah ya sa mu dace.
Ko kana da dubu da.
Shi ne ma'ana wa qada'i hawaijin nas, da biyan bukatun mutane. An gane da kyau. Duk wanda yake cikin wata damuwa zaka iya fidda shi, ka fidda shi. Duk wanda yake cikin wani bakin ciki zaka iya kawo farin ciki, ka samu farin ciki. Ina fata an gane da kyau. Duk wanda yake cikin wata damuwa, kana da hali kawo mai da ita, Allah zai kawo ma da naka. Wa da'awati ila Allah, a wannan kwanaki kuma ana so a rinka yawaita kiran mutane zuwa ga Allah. A rinka ne yawaita kiran mutane zuwa ga Allah, wa gairi zalika, da wani haka. Allah ka ba mu iko. Lokaci? Allah ya sa mu dace. An ce lokaci yayi, za mu taƙaita nan. Muna fata abin da muka faɗi zama daidai, Allah ba mu ladan shi. Abin da muka yi kuskure, muna neman gafaran Allah. Insha Allah ta'ala gobe za mu ci gaba, ba fashi karatu sai mun soki wayannan littafin guda biyu, matakar wayannan kwanakin ba su wuce ba.
Allah ya samu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah, muna roƙonka iyayenmu da malumanmu da kakanninmu, Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗanda suka mutu daga cikin su, Allah ka ji kansu da gafara. Allah ka yafe musu kurakuransu. Allah ka shigar da su cikin aljannar firdausi. Ya Allah, ka kare su daga azabar wuta. Waɗanda muke tare da su, Allah ka sa mu zama sanyin ido gare su. Ya Allah, ka sa mu zama farin cikin rayuwarsu. Ya Allah, ka ba mu ikon kyautata musu. Allah, ka ba mu ikon ɗaukan ɗawainiyarsu. Ya Allah, zuriyar mu, Allah ka musu albarka. Ya Allah, zuriyar mu, Allah ka musu albarka. Ya Allah, zuriyar mu, Allah ka musu albarka. Ya Allah, ka inganta rayuwarsu. Ya Allah, ka inganta rayuwarsu. Ya Allah, ka inganta rayuwarsu. Ya Allah, ka sauƙaƙe mana tarbiyyarsu. Ya Allah, ka sauƙaƙe mana ɗawainiyarsu. Ya Allah, ka haɗa da su a gidan aljannan firdausi. Allah, wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah, ka ba mu aminci. Ya Allah, ka ba mu kwanciyar hankali. Ya Allah, muna roƙonka wannan zaɓe da ke tunkarowa, muna roƙonka Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari. Allah ka zama gatan mu. Allah kada ka bar mu da wayan mu ko dabaran mu. Allah, duk wanda kasancewa wato rayuwar shi a cikin mu, samun matsayi a cikin mu matsala ne a gare mu, muna roƙonka Allah ka danna shi. Allah ka zare mai na kaya. Ubangiji, duk daman da yake takawa da ita, Allah ka anshi. Allah ka ba mu waɗanda kasancewa su ne maslaha gare mu da ƙasar mu baki ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Na shakwari na shakwari.
Bai kowa zai tafi da nashi.